Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji. Ta kamo hannun shi ta tashi suka tafi ɗakinta suka kwanta. Ta matsa ta rungume shi sosai tana ƙara ba shi haƙuri, shi ko tunanin shi ya tafi a kan gobe yanda za su yi da Hajiya. Ya yi shiru yana so ta samu bacci ne kawai saboda cikinta. Da safe fuska ba yabo ba fallasa yake shirin fita. Jamila ta gama breakfast ta shigo ta same shi ta yi zaune tana ta kallon shi. So take ta ƙara ba shi haƙuri kuma tana tsoron ya dawo yi mata faɗa. Jiki a mace ta ce, "Ga breakfast ɗinka." Yana saka hula ya ce, "Ba na ci, ki ɗauke abinki." Ta fara hawaye ta ce, "Ka ce min ka haƙura. Ni kawai ka bar ni har ita in je na ba ta haƙuri." Ya ce, "Kar ki kuskura ki ƙara taka ƙafa waje ba da izini na ba, kin ga jiya na share ki, amma next time wallahi sai na gwada miki nawa kalar haukar. Ki kwashe kayan abincinki, wurin Hajiya zan je na yi breakfast ɗina." Ta ɗaura hannu a kai, "Ni dai na shiga uku ni Jamila." Ya ce, "Bakwai kika shiga ba uku ba, mental." Ya zo zai fita, wuf ta kamo gefen rigar shi ta riƙe tana magiya, "Don Allah Yaya Khalil ka yi haƙuri, na yarda ban da hankali. Wallahi na yi nadama, ban san me ya hau kaina ba." Ya kalli rigar shi ya kalle ta ya ce, "Cika ni." Ta ƙi saki, ya buge mata hannu ya nufi ƙofa. Bai ko samu cikinta ba ta dafe ciki ta duƙe ta fara ihu, "Wayyo Allah cikina, wayyo ya Khalil." Da gudu ya dawo wurinta ya duƙa yana faɗin, "Lafiya, me ya same ki? Ko mu tafi asibiti?" Ta rinƙa yarfa hannu, "Yaya, cikina zai ɓalle marata." Hankalin shi ya matuƙar tashi. Tuni tausayinta ya mantar da shi laifin, ya ce, "Sannu, yi haƙuri, bari na samo mota mu tafi asibiti. Sannu." Ya juya ya fita da sauri, ta ci gaba da kuka tana kuka ta ce, "In ba haka ne ba kawai ba haƙuri zai yi ba." Bayan 10 minutes ya shigo, ta yi shiru kanta duƙe a cushion, ya wuce ya ɗauko abaya ya zo ya riƙo ta zai sa mata su tafi hospital. Ta yi fuskar yaushi ta ce, "Ya daina ciwon ai, ba sai mun je asibitin ba." Ya kalle ta ya ce, "A'a, mu tafi ya duba ki." Ta girgiza kai ta ce, "Ka bar shi, na warke." Ya yi shiru yana kallon ta na second ya tashi ya fita. Ya sallami mai motar ya dawo. Ya dawo wurinta still tana nan daga tsaye ya ce mata, "Lafiya dai ko? Ko don fita zan yi ne?" Ta ɗaga mai kai ta ce, "Amma ka yi haƙuri, ba zan iya cin abincin ba in ba ka yafe min ba." Ya yamutsa fuska ya ce, "To na ji, na haƙura, ai ki ci abincinki, ni ma ki ajiye min nawa. Zan dawo na ci." Ta yi murmushi ta share hawaye ta ce, "Na gode yaya." Ya kalle ta ya fita, ba wai dawowa abincin zai ba don kawai ta dai ci natan shi ne ya ba ta. Ya kalle ta ya fita, ba wai dawowa cin abincin zai ba don kawai ta ci ɗin shi ne ya ce mata haka. Ya samu ya gama da Hajiya tukun. Da shigar shi gidan Hajiya ya ganta fuskar ta kumbure, ya duka ya gaishe ta, "Hajiya, ina kwana?" Ta ce ba wannan ba. Ta ce, "Ba wannan ba, saki nawa kai mata?" Ya yi shiru ya sadda kai gaban shi na faɗuwa. Ta daka mai tsawa, "Ba da kai nake ba, shin baka sake ta ba kenan?" Ya yi shiru kanshi a ƙasa dai yana durƙushe. Ta ce, "Wallahi Khalil ka rako maza duniya. Sam ba kai kama da namiji ba. Matarka ta zagi mahaifiyarka ka tsaya ka kasa yin komai a kai? Da wani ne sai ya ci ubanta sannan ya tura ta gidan ubanta. Ka tashi ka je ka sake ta tunda sai na koya maka yadda ake nuna ɓacin rai." Cikin ƙasƙantar da kai ya ce, "Hajiya, don Allah ki yi haƙuri, wallahi yarinyar nan ba ita kaɗai ba ce ba. Tana da iska, tunda ta dawo daidai. Na ba ta labari take kuka tana so ta zo ta ba ki haƙuri. Ki yi haƙuri don girman Allah." Hajiya ta yi banzar dariya, "He he he Khalil, ni fa na haife ka, na fi ka sanin duniya. Nawa kake yanzu? To wannan ƙaryar ba ta yi ba, sakarai soloɓiyo bawan mata. Ka tashi ka je ka sake ta, saki uku za ka mata ringis. Don kai da ita har abada wallahi." Ya yi shiru ranshi na zafi, tabbas Jamila ba ta yi ba, amma he love her kuma tausayinta yake. Daga yin aure sai saki, kuma shi ya tsani ma saki kuma baya son ya ba wa wata ɗan shi ko ɗiyar shi. Don ba ya da tabbacin za ta riƙe shi amana tunda dai Jamilar yarinya ce kuma tana son shi, maybe ta gyara. Yana jin tsoron kar ya kuma samun wadda ta fi Jamila hauka. Shi dai ya san ya yi missing, ya yi missing mace mai tsada. Murya a sanyaye ya ce, "Hajiya, a yi haƙuri dai a duba, a janye maganar saki na, she is very young. Kuma ki duba ba a tashi yi mata aure ba amma aka bani ita. Iyayenta ba za su ji daɗi ba, ki yi haƙuri hakan ba zai ƙara faruwa ba. Ki yi haƙuri ko don cikin jikinta. Ta ci albarkacin shi.
Allah ma fa ya tsani saki, Hajiya. Hajiya ta zaro ido, Allah ko Ustaz Alaramma? A Sheikh Khalil, to ni ina ruwana da iyayenta. Ai da na san ba su yi mata tarbiyya ba da ba zan je ba, to bari ka ji. Wallahi tallahi sai ka sake ta. Dole ka rabu da ita ko ka zaɓa ko ni ko ita, sha sha sha. Khalil ya ɗago fuska ya kalle ta ya ce har yanzu Hajiya ba ki lura ba, ba ki fahimci abin da ke faruwa ba. Ni ba wani so na musamman nake wa Jamila ba, akan wanda nake wa Fasilat. Ba ki fahimci abin da ke faruwa ba. Ni ba wani so na musamman nake wa Jamila ba, akan wanda nake wa Fasilat. Hajiya ki tuna, Hajiya ki tuna baya mana. Ya kamata a ce kin ɗau darasi, don Allah ki yi haƙuri kar ki matsa na sake ta. Kin ga fa Siyama na wurinsu, abin zai zama matsala. Zan wa Jamila magana za ta zo ta ba ki haƙuri kuma ba za ta ƙara ba. Hajiya ta ce ai ko ni na ɗauki darasi amma na riga na gama ɗaukar shi daga gun Jamila dai. Kuma su sako min Siyama sai me, shi kaɗai ne autar maza? Kai sai ka sake ta fa? Kai sai fa ka sake ta fa saki. Jamila dole yarinya mayya mara tarbiyya me za a yi da ita? Yo wallahi dan ma cikin jikinta ya tsufa da sai a ɓarar da shi don gudun haɗa zuri'a da mahaukata. Hawaye baƙin ciki ne suka zubo wa Khalil, ya share hawayen ya ce ni dai Hajiya ki min uzuri akan wannan. Ki min alfarma ki bani da ita don Allah. Ta taɓe baki ta ɗora hannu a gemu ta ce to ita ka zaɓa kenan? To Allah ya yi maka albarka. Ka yi daidai, ka tashi ka bar min gida ka tafi can gun matarka. Kar ka sake dawo min a nan in dai ba sakin ta kai ba. Ta juya ta shige ɗaki, Khalil ya bi ta da kallo sosai ya ji tausayin kanshi. Ya sa hannu ya share hawayen fuskar shi ya miƙe ya bi ta ɗaki. Yana zuwa zai shiga da ƙarfin tsiya ta ce kar ka shigo min nan, ka koma can wurin matarka. Kada in sake ganin ko mai kama da kai a nan. Ya yi tsaye cikin rashin abin yi, ita ko ta shige bedroom. Ya yi kusan 15 minutes a tsaye sannan ya juya ya fita jikin shi a mace. Tuƙi yake yana neman mafita, ko da ya je school kasa komi ya dole ya koma gida. Ya samu Jamila na ta ƙoƙarin yin girki, his favorite shinkafa da wake da salad da yaji. Bai ko tsaya amsa sannu da zuwan da take mishi ba ya shige ɗaki ya haye gado. Wani mugun zazzaɓi ya rufe shi. Ya ja zanin gado ya rufe. Jamila ta biyo shi ta zo ta yi tsaye, murya a sanye ta ce yaya ba ka da lafiya ne, me ya same ka? In kawo maka magani ka sha sannan ka kwanta. Ya yaye zanin yana jin haushinta ya ce ba dama. Ya yaye zanin yana jin haushinta ya ce ba dama haka kike so ba, to ga irin ta nan. Sai ku kashe ni ku huta. Ya koma ya rufe kansa. Ta fito ido waje, yaya ban gane ba me kake nufi? Ya mata banza, ta gaji da surutu ta koma kicin. Masassara yake amma tunanin mafita yake, tunani ya yi ya je ya samu Kawu Manu su yi maganar. Ya je ya ba wa Hajiya haƙuri maybe a dace. Don gaskiya bai yi wa iyayen Jamila adalci ba in ya sake ta. Da ita kanta Jamila saboda tana da gaskiya ita ma. Da wannan shawarar ya tsaya anjima zai koma duk da dai ya san ba sauraron shi za ta yi ba. Amma zai gwada sa'a. Jamila ta yi rarrashi ta yi magiya ya ci abinci ya mata banza. Ta yi kuka har ta gaji uffam bai ce mata ba. Sai da lokacin sallah ya yi sannan ya tashi jikin shi rau ya fito. Jamila ta biyo shi tsakar gida. Fuska a kumbure ta je ta riƙe kan mashin ɗin shi da yake niyyar tadawa. Ta ce don Allah yaya ka faɗa min me ke faruwa. In kuma tun laifin jiya ne sai na sani, tun ɗazun ka shigo ina ta bakin ƙoƙarina. Ka min banza. Ya ɗago ido yana mata wani kallo. Ta sadda kai ƙasa ya ce da a ce kina da hankali da na faɗa miki problem ɗina. Amma ba ki da shi don haka ki bar ni da matsalata, I will find my solution. Ta ɗago ido ta kalle shi tana nuna mishi ka tausaya min. Ya kau da fuska. Ta ɗaga kai kurum ta sakar mishi mashin ta koma cikin ɗaki. Ya ja tsaki ya tafi masjid. Bayan sun gama sallah ya wuce wurin Kawu Manu. Tun da ya kalli fuskar shi ya san da matsala. Yana zaune kan dandamalin gidan shi, Khalil na gefe a tsugunne. Kai a ƙasa ya fara yi wa Kawu Manu bayani tun daga farko har ƙarshe. Daga ƙarshe ya ce don Allah kawu ka ba ta haƙuri maybe ta haƙura. Kuma don Allah ka nusashe ta ta gyara saboda gaba. Ni na san in aka ci gaba a haka duk wacce na auro abin da zai ta faruwa kenan.
Tun da Khalil ya fara magana Kawu Mani ya riƙe baki cike da al'ajabin lamarin. Bayan Khalil ya yi shiru ne Kawu Mani ya ja numfashi ya ce, da farko dai zan fara da baka haƙuri. Ka ƙara haƙuri a kan na da. Hajiya uwa ce, ba za a gaji da yi mata biyayya ba. Zan je na gwada sa'ata don ka san tana da wuyar sha'ani. Zan yi bakin ƙoƙarina na fahimtar da ita, kuma zan ba ta haƙuri saboda yarinyar ba ta kyauta ba. Idan Allah ya sa ta haƙura shi kenan. Khalil ya ce, to na gode kawu, Allah ya sa ta haƙura. Kawu Mani ya ce amin, sai dai zan bari sai zuwa dare sannan na je wurinta, lokacin ta ƙara hucewa. Khalil ya ce na gode sosai kawu, gobe zan dawo in ji yadda kuka yi. Ya tashi ya tafi, Kawu Mani yana ta tunanin magana yana jinjina halin Hajiya da yarintar Jamila. Shi fa Khalil baya wasa da cikin shi, tun a kan hanya ya fara jin yunwa. Don haka yana isa gida ya shige ɗaki ya jawo tiren da Jamila ta ajiye. Ya yi serving kanshi ya ci abincin shi, Jamila na ta barci abinta. Ya kalle ta a ranshi ya ce da kin san abin da ke faruwa, ƙila ko ɓarawo bacci ba zai ɗauke ki ba. Ya tashi ya sha ruwa da magani ya fita ya bar gidan don kar ma ta farka ta gan shi ta fara masa shagwaɓar da ta saba. Da daddare Kawu Mani ya je gidan Hajiya, tana jin sallamar shi ta ɗaure fuska don ta riga ta san maganar da ya zo yi mata. Ba don ta so ba ta yi masa maraba ta ce ya shigo ciki, ya ce tom. Ya shiga suka ɗan gaisa kowa ya shiru. Bayan wani lokaci sannan ya ce dama wata magana ce ke tafe da ni. Khalil ya zo ya same ni ya min bayani akan abin da ya faru, tabbas babu daɗi. Amma don Allah ki yi haƙuri ki ma yarinyar uzuri. Kuma ya kamata a ce kin daina shiga harkar yara don ba abin da ya jawo hakan sai yawan damuwa da su da kika yi. Don Allah dai ki yi haƙuri ki bar maganar sakin nan. Ko don tsohon cikin jikinta ta ci darajar iyayenta. Tun da ya fara magana Hajiya ta cije baki a ƙagare take ya gama. Yana kaiwa aya ta ce wato Khalil ƙarata ya kai wurinka. To ya yi mishi kyau. Manu, ya kamata ka gane ni na haifi ɗana, dole na damu da shi, ina son kayana. Batun saki kuma sai fa ya sake ta saboda ba macen aure ba ce. Duk macen da ke wulaƙanta maka mahaifiya ai ba mace ba ce. Amma da yake Khalil sauna ne, yana son ta a hakan. To ko yana son ta dole ya rabu da ita. Ciki idan ta haifa a kawo min zan riƙe kayana. Iyayenta kuma matsalarsu ce. Kawu Mani ya girgiza kai ya ce na sani Hajiya, amma duk da haka bai kamata kina tsaurarawa ba. Ya kamata ki san matar shi ma tana da haƙƙi a kan shi na kulawa da ita. Wallahi Hajiya idan ba ki gyara ba ko wace ce zai auro haka za ta yi. Ta ce wani abu ne don na so hira da ɗana ko kwana yake gidana? Duk wacce ya auro idan tsari na bai mata ba sai ya sake ta, ga mata nan rututu kamar awaki. Fara ja baƙa koriya sai ya zaɓa. Kallonta kawai yake ya ce na san dai ina da kima a idonki, idan har da sauranta na roƙe ki, ki ƙyale yaran nan tare. Ki rabu da su ki haƙura da maganar sakin nan. Hajiya ta yi shiru ya ci gaba da cewa ki yi haƙuri don Allah. Insha Allah wannan ba zai ƙara faruwa ba. Yara sai haƙuri. Hajiya ta yi nazari ta kasa manta masifar da Jamila ta mata. Kuma tana jin nauyin Manu saboda yana kula da ita da yaranta. Ta kalle shi ta ce Manu, wallahi zuciyata ba za ta iya haƙura da wannan abun ba. Khalil dai bai yi mata ba, na haƙura na bar ta saboda kai. Amma dole ya ƙara aure nan da ɗan ƙaramin lokaci kuwa. Khalil dai bai yi mata ba, na haƙura na bar ta saboda kai, amma dole ya ƙara aure nan da ɗan ƙaramin lokaci kuwa. Ya riga ya san ta sarai, a hakan ma yana ganin ta mishi alfarma. Ya buɗe baki ya ce to Allah ya sa haka shi ne mafi alheri, kuma don Allah a ƙara haƙuri da harkar yara. Ya tashi tsaye ya ce zan tafi sai Allah ya kai mu. Hajiya ta ce to na gode ƙwarai, Allah ya bar zumunci, a gaida mutanen gida. Manu ya juya ya fita, ta taɓe baki ƙasa-ƙasa ta ce ai ba za ta zauna tana jin daɗi tana iskanci ba. Aure zai yi, Allah ya sa a samu wadda za ta yi ta cin uwarta, shegiya marar ɗa'a. Kawu Manu kuwa tuni ya tafi yana ta jinjina maganganun da suka yi. Duk yadda Khalil ya so ya share Jamila kasawa ya don ta ƙi ko cin abinci. Shi ko ba ya son abin da zai taɓa lafiyar unborn cikin. Cikin dare ya kasa bacci ya tashi ya same ta falo zaune ta yi tagumi. Yunwa na cin da cikinta na ta motsi amma ta ƙi cin abinci. Bai tsaya a wurinta ba ya nufi kicin ya zubo abinci ya dawo. Ya zauna kusa da ita ya kira sunanta Jamila. Ta kalle shi ido tab da hawaye ya ce na yi laifi, ki yi haƙuri ki ci abinci.
Na yi laifi, ki yi haƙuri ki ci abinci kar ki wahalar da kanki da yaron da ke cikinki. Jamila sai hawaye ta ce, yaya me kake ɓoye min? Hajiya ce ko ta ce ka sake ni? Ya girgiza kai ya ce ni ban faɗa haka ba, yanzu dai ki ci abinci. Ya ɗebo a spoon zai kai bakinta ta kau da kai ta ce ba zan ci abinci ba na ƙoshi yaya. Ka faɗa min me ke faruwa. Ya ajiye cokalin ya ce wai ya kike so ne? Ke fa kika ɗauko fitinar nan, me amfanin tada hankali? Ai na san kin shirya ma abubuwan da za su faru, to Hajiya ce ta yi ta faɗa. Na ba ta haƙuri ta haƙura. Shi kenan ki ci abinci. Jamila ta ce na san I made a very big mistake amma hakan ba zai ƙara faruwa ba. Don Allah ka manta komai ka ƙara ba ta haƙuri kuma. Ya ɗebo abincin ya kai bakinta ya ce na manta, just eat the food. Ta buɗe baki ta yi ta amsa sai da ta cinye shi tas sannan suka nufi bedroom. Ta yi brush tana kwanciya sai bacci. Shi ko idanun shi biyu yana ta tunani. Da safe lafiya lau ya nuna wa Jamila ya tafi school bai je ko gaida Hajiya ba. Ana yin breakfast ya tafi wurin aiki. Ya tafi wurin aikin Kawu Mani ya same shi. Kawu Mani ya faɗa mishi yadda suka yi da Hajiya. Ya ce ina ga kai auren shi ne maslaha tunda ta haƙura da maganar sakin kuma kana da halin yin auren. Zufa ta ringa karyo wa Khalil ya cire hular shi ya fara fifita. Cikin tashin hankali yake cewa Kawu Manu, Kawu da akwai matsala wallahi ni dai har ga Allah ba zan iya riƙe mace fiye da ɗaya ba. Saboda ba nauyin ciyarwa ne kaɗai zai rataya a wuyana ba. Don Allah ina roƙon ka sake komawa ka roƙar min ita. Kai kaɗai ne yanzu wanda za ka taimaka min. Kawu Mani ya ce to sai dai na baka haƙuri Khalil don ba zan iya komawa wurinta ba. Ka riga ka san halin mahaifiyarka. Khalil ya yi shiru kanshi a ƙasa yana ta haɗa zufa. Kawu Mani ya ce ka je ka mata bayani ƙila ta fahimce ka. Khalil ya ce to na gode sosai kawu, ni zan tafi, a gaida mutanen gida. Ya tashi ya tafi. Tashin hankali kenan. Bai ma san ta ina zai fara ba. Maimakon ya koma school Maimakon ya koma school sai ya nufi gidan Hajiya. Da shigar shi ya tarar tana bacci. Da shigarsa ya tarar tana bacci, ya juya zai koma ta buɗe ido. Kai dogare dawo nan. Khalil da ke ta zufa kamar ya haɗiyi kwaɗo ya dawo ya zauna a ƙasa. Hajiya na kwanciyarta ta ce, ai na san ba za ka zo gaida ni ba tunda zan raba ka da matarka shi ne ka je ka kai ƙarata. Shi kawun naka ya faɗa ma saƙona ko? Khalil ya ɗaga kai ta ce to dole kai ɗaya, ko ka sake ta ko ka ƙara aure. Dabara ta rage taka, tashi ka bar min gida mara tunani, kwana 2 na baka ka gama duk shawararka. Khalil ya zaune da ƙyar ya samu ya ce don Allah Hajiya ki yi haƙuri wallahi ba zan iya auren mace fiye da ɗaya ba. Ta ce shi kenan hakan ya fi, sai ka je ka saki waccan baƙar dagar. Sai ka je ka saki waccan baƙar dagar. Ya ɗago ya kalle ta ya ce amma Hajiya ta katse shi amma me? Amma ba a kyauta ma iyayenta ba ni ta kyauta min? Ni wallahi Khalil sai na ta ganin kamar an min musanyarka. Har a taɓa ni ka ƙyale to ni ba zan bari ba. Ka tafi ka sake ta tunda kai rago ne baka iya auren mata biyu ba. Ya buɗe baki zai magana ta ce get out from my house kar ka sake zuwar min wawa mara kishin zuci. Sumi-sumi Khalil ya tashi ya fita ta bi shi da harara ta ce idan ka sake ta zan nemo maka ustaziya wadda ko hoda ba ta shafawa in za ta fita saboda tsoron Allah. Haka Khalil ya koma school yana ta tunani sama-sama yake komi baya tunkarar aminin shi bai iya tunkarar aminin shi da maganar ba. Da safe ya kasa zuwa gidan Hajiya, Hajiya na ta zuba ido har dare. Shiru ta shiga ta yi ta cika ta yi fam. Da safe Khalil bai je ba again kuma bai faɗa wa Jamila komi ba. Sai dai duk ya rame saboda zulumi da tunani. Ba komai ya hana shi zuwa gidan Hajiya ba sai tsoron abin da zai faru. Har dare shiru haƙurin Hajiya ya ƙare ko da yake dama ba shi gare ta ba. Aka ƙwara kwana a rana ta uku ƙarfe 9 na safe ta shirya ta nufi gidan Khalil. Ta shiga tana ta kwaɗa sallama da ƙarfi. Jamila da ke bacci ta fito hankali tashe jin muryar Hajiya. Hannu Hajiya a ƙugu ta bi ta da kallo tun daga sama har ƙasa. Turtsatsen cikin Jamila ya yi sororo a tsaye. Jamila ta sunkuyar da kai tana haɗiyar wani miyau mai ɗaci. Hajiya ta ce ke don ubanki me kike jira kin bi kin manne wa ɗana sai ka ce shi ne ubanki. Ki yi maza ki ɗauko tsummar hijabinki ki bar gidan nan yanzun nan. Mahaukaciyar banza da wofi.
Mahaukaciyar banza da wofi. Jamila ta zube a kan gwiwa ta fara begging, don Allah ki haƙuri Hajiya. Wallahi sharrin shaiɗan ne, ba zan sake ba. Hajiya ta ce, wato da gaske da hankalinki kika ji min. Hajiya ta ce, wato da gaske da hankalinki kika je min kika min ɗiban albarka, to don uban shi shaiɗan ɗin daga yau ba zai ƙara sa ki ki yi wani abu ba da auren ɗana ba. Maza tashi ki ɗauko hijab ki bar gidan nan ki nufi ƙauyenku. Jamila ta saka kuka, Hajiya ki haƙuri don girman Allah. Hajiya ta ce, ai sai ki yi. Fu ta shige ɗaki ta ɗauko mata hijab ta dawo ta tila mata ta wurga mata 1000 ta ce a je can a yi wa tsoffi ba dai ni ba. Jamila tana kuka ta ɗauki hijab ta saka ta sa slippers ta ɗauki kuɗinta ta fita daga gidan. Hajiya ta ja tsaki ta saka keys ta kulle gidan ta koma gida tana ta bambami ita kaɗai. Ƙarfe 2 Khalil ya dawo cin abinci amma gida garƙame da sabon padlock. Ya yi shiru yana ta tunani. Gaban shi in ba faɗuwa ba abin da yake yi. Haka nan zuciyar shi ta ba shi Hajiya ta kore Jamila gida. Ya ɗauko waya ya kira lambar Jamila tana ta ringing ba a ɗauka ba. Ya gaji ya tada mashin ya nufi gidan Hajiya. Ya same ta tana ta hidimarta hankali kwance. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.